Babiyana ta je gidan su marigayi Nafi'u Gwarando neman afuwa. Iskancin Joka ya ɗau sabon salo. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Babiyana Queen of Update ta antaya zuwa gidan su marigayi Nafi'u Gwarando domin neman afuwa kan wani update da ta bayar a kansa wanda ba gaskiya ba ne. Babiyana dai tun bayan bankaɗo bidiyon tsiraicinta ta shiga damuwa, domin ko duniya ta fara yi mata zafi da kuma gwatsan kuliya, inda a halin yanzu abubuwa suka ƙi mata daɗi. Wanda hakan ne ya saka ta shiga nadama da kuma ƙunci ganin yadda Allah ya mai da ita. Amma yanzu ta fara gane kuskurenta, ta fara neman afuwan mutane, inda take bi gida-gida tana neman afuwa da a yafe mata. Wannan mutumi dai ya rasu, amma kuma duk da haka Babiyana ta bada update ɗin shi ba daidai ba, wanda hakan ne ya sa ta yi nadama ta je ta gidansu a yafe mata. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
To, assalamu alaikum al'ummar musulmi, ni ce dai taku Babiyana. Na yi tattaki daga garin Kano duba da abubuwan da suke faruwa kwana biyu a rayuwata. Na taɓa yin update akan bawan Allah nan Nafi'u wanda aka kashe, wanda kullum idan na kwanta ina tunanin abin da na yi masa bai dace ba a rayuwata. Sai na yi tattaki, na yi cikiya, na yi cikiya sau da dama, na hau TikTok live waɗanda suka san dangin shi ban samu ba, sai a ƙarshe na samu. Na yi tattaki daga garin Kano. Na zo in ba wa mahaifiyar Nafi'u da mahaifin shi da ƴan uwansa haƙuri akan ƙazafin da na yi wa ɗansu. Duba da yanayin an kashe ɗansu da zafin wannan, sannan aka rinƙa jifan ɗansu da mugun kalami wanda babu wanda ya san gaskiya abin da ya faru sai Allah. Amma duka ba mu yi wa iyayen nan adalci ba. A matsayinmu na mutane wanda mu ma idan an mana ba za mu ji daɗi ba. Duka muka rufe idonmu muka rinƙa yaɗa jita-jita da sharri, don wannan sharri ne muka yi wa mamaci. Kuma ba mu san gaskiyan abun ba, amma duka muka ƙago abubuwa na ƙage, na sharri, na ɓatanci duk muka yi wa ɗansu, wanda ni ban kyauta ba. To ni na yaɗa sharri da jita-jita akan ɗansu, na fito na ce ni ba ni da masaniya akan rayuwar Nafi'u. Iya abin da idona ya gani, na zo na samu iyayensa, ba su zage ni ba, ba su ci min mutunci ba, ba su yi min wani abu na Allah ya wadai ba, asali ma sun karɓe ni a matsayin ƴarsu. To ni na fito na ba da haƙuri. Allah Ubangiji ya ji ƙan Nafi'u. Sannan kuma shari'ar da ake yi a duba a yi musu adalci, saboda mutanen nan tun da aka kashe musu ɗansu har rana mai kamar ta yau wallahi ba su samu kwanciyar hankali ba. Kullum a cikin hawaye suke da alhinin ɗansu na kirki da yake son su, yake ƙaunar su, suke hutawa, suke jin daɗi da shi. An kashe musu ɗansu tilo, hasken idanunsu, kuma sannan har yanzu a ce an dake ka kuma a hana ka kuka, ba a yi maka adalci ba. Dan Allah dan Annabi, masu hannu da shuni, masu ido da kwalli, waɗanda duka suke da hannu a cikin wannan case ɗin, dan Allah dan Annabi a duba a yi wa Nafi'u adalci saboda iyayensa su samu hankalinsu ya kwanta. Babu ɗan adam ɗin da ya deserving a yi mai irin abin da aka yi wa Nafi'u kuma sannan a ce ba a bi mai haƙƙinsa ba, babu shi a rayuwa. A duba Allah, a duba za mu mutu, inda Nafi'un nan ya je dukanmu babu wanda ba zai je nan ba. Babu wanda ba zai je nan ba. Kuma mutane da kuka fito kuka yi Allah ya wadai, dukanku ku nemi gafara kafin lokaci ya ƙure maka. Idan ka yi wa mutum laifi, ba wai kashi ba ne kamar yadda wasunku suke gani kashi ne, ba kashi ba ne ba. Ka san ka yi wa mutum laifi, ka mai ƙazafi, ka fito ka ba shi haƙuri, kai ma za ka samu salama a cikin zuciyarka. Wala Allah baka san mutumin nan kusancin shi da Allah ba. To ka fito ka sauke wa kanka nauyi shine kawai. Wanda ya san yana da hannu duka a yaɗa jita-jita mutuwan Nafi'u. Ai shi tashi ta yi kyau. Wallahi na zo mahaifiyar shi tana kuka tana gaya min alherin ɗanta. Mahaifin shi yana kuka yana gaya min alherin ɗansa. Sai kai da ba abin da ka haɗa da shi ka zo ka yaɗa jita-jita da sharri a kansa. To a yi ƙoƙari a nema wa Nafi'u haƙƙinsa, saboda shi ma ya samu ya sami salama a kabarinsa, iyayensa su samu su samu salama, saboda mutanen nan suna cikin tashin hankali.
Ba a yi musu adalci ba, a dage a yi musu adalci, a nema musu 'yancin, a ƙwatan musu kuma 'yancin a matsayinsu na iyayen Nafi'u. Na gode.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine iskancin Joka fa da abubuwan da yake yi ya fara ɗaukan sabon salo, inda a halin yanzu har show yake zuwa a je taro ya yi performing a gun, ya yi rawa yana karkaɗa mazaune da ya saka, don dama an san Joka yana saka mazaune da kuma ƙirji domin a yi dariya, wanda hakan ne ta kai ta kawo har ila yanzu abubuwan suka ƙi daɗi. Inda a yanzu dai Joka halin da ake ciki yana zuwa performing inda zai je ta karkaɗa mazaune, mazaunan roba, wanda hakan kuma mutane suka ce bai dace ba kwata-kwata. Da sauran dai wasu abubuwan da Joka yake yi wanda ake cewa bai kamata ba saboda irin ganin yadda ake yi masa da babban mutum yanzu a social media. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku.
يا حلوكم يا حلوكم، شوفوا شوفوا يا حلوكم، وعلى عيني وعلى راسي، وانتو ربعي وانتو ناسي، ما في مثلكم، الله يحفظكم، ما في مثلكم، الله يحفظكم. قولوا بوم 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 بوم، كلكم حبايب كلكم، وبوم بوم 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 بوم، خلوا الحزن لا يهمكم. قولوا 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 نغني لنا بطولو، قولوا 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 يا ولد راسي ولولو، شاشة شاشة شاشة.